Yunƙurin ci gaban aiki da tallafa al'umma a Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ciri tuta, inda wannan watan azumi mai albarka ya gwangwaje mutanen ƙananan hukumomi 15 da tallafin kayan azumi. Sanatan dai ba a nan ya tsaya ba, an gudanar da abubuwa daban-daban domin ci gaban mutanen Kano ta Tsakiya da al'ummarta. Za ku ga kaɗan daga cikin abubuwan da ya gudanar a cikin wannan shiri na Wakili na Gari, wanda ni Haruna Akara na shirya kuma zan gabatar, sai in ce a sha kallo lafiya. Ka al'ummar Kano ta Tsakiya su sani, babu wani wakili da sanata bai wakilta ya ba shi kayan al'ummar Kano ta Tsakiya ba dangane da watan azumi da dukkanin wani abu idan ya taso. Mun tattauna da su wanda aka ba amana al'umma, ga dai kaɗan daga cikin shirin.
Ok, to jama'a, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Usaini Shehu Naira daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
To gashi za ku ɗebi kaya na tallafa al'umma cikin wannan watan azumi ga albarka wanda sanata yi. Ya ka kalli irin wannan gudunmawa da wannan bawan Allah yake dangane da al'ummarsa?
To alhamdulillahi, wannan gudunmawa da mai girma sanata ya kawo, mu kanmu al'ummar Kano Central wannan abin alfahari ne a gurinmu, kuma muna godiya da irin wannan tagomashin alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Mu dai babban fatanmu Allah ya bashi lafiya.
Wani kira kake da al'ummar Kano ta Tsakiya dangane da irin wannan tallafi da ake ɓangare daban-daban?
To kiran da zan yi ga al'ummar Kano Central, ai kusan zan iya cewa ma duniya ta riga ta kirawo, domin Allah ya gani, al'ummar Kano Central sun gani irin abin da mai girma sanata ya tanadar wa mutanen Kano Central na tagomashin alkhairi. Wannan babu abin da zaka ce wa Allah sai dai ka kare maka godiya, domin su kansu al'ummar Kano Central wannan abin alfahari ne a gurinsu. Ka kula irin tagomashin jirgin kayan da mai girma sanata ya kawo. To me zaka ce wannan bawan Allah in baka ce masa Allah ya saka masa da alkhairi?
A sunana Honorable Sani Zubair Bafala Bacirawa da ƙaramar hukumar Ungogo, coordinator na mai girma Sanata Sani Hanga, sanatan Kano Central.
To gashi ana ɗiban kaya domin tallafa al'umma yanki Kano ta Tsakiya. Gashi ka zo da ƙaramar hukumar Ungogo, kai ne wakilin su. Ya ka kalli irin wannan kaya da ake jibga a motoci daban-daban dangane da tallafa mutane a waje wannan wata mai albarka?
A wannan muna godiya wa Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu jajirtacce mai kishin al'umma, Sanata Rufa'i Sani Hanga, duk da halin rashin lafiya da ya samu kansa, amma hakan bata sanya zuciyarsa ta manta da ya tallafa wa al'umma ba. Kuma dama wannan aikinsa ne, tallafa wa al'umma, musamman a irin wannan.
To sunana Ibrahim Ya'u Umar Yar Katanga, kuma coordinator na Sanata Rufa'i Sani Hanga a ƙaramar hukumar Nasarawa. Haka gaskiya sanata ya yi mana rawar gani kala-kala kafin yanzu ma tun da ya hau sanatan nan ana samun tagomashi kala-kala na alheri. Ciki ma yanzu gashi an ba mu gero bila adadin da shinkafa da taliya da masara wanda za a raba a ƙaramar hukumar Nasarawa. A muna masa addu'a cikakkiya, muna yi masa addu'a cewa Allah ya bashi cikakkiyar lafiya da nisan kwana, domin alheran da yake kawo mana a yanzu muna buƙata a ci gaba da yin su har a ƙara fiye da haka.
Suna?
Sunana Uba Musa Fage Rukar Gama.
To gashi ka zo karɓar kaya na tallafin a yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Na'am.
A wani kuri kake ganin irin wannan gudunmawa da shi sanata yake a wannan Kano ta Tsakiya dangane da tallafa al'umma, musamman wannan wata mai albarka?
Ai ba abin da za mu riga mu cewa Allah sai dai mu gode wa Allah. Domin ba wai abincin da ya bayar bane a mafi ala abin da muke farin ciki da shi. Babban farin ciki da muka yi, Allah ya tafi da shi neman lafiya, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya kan, kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Wannan wani abu ne wanda Allah ya riga ya zo, wanda yake ba shi ba ne mafi ala, amma kan lafiyar da muka ga Allah ya kawo mana cikin lafiya. Allah mu gode.
Sunana Honorable Safiyanu Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Kawo Tarauni.
To gashi na ga ana loda kaya a cikin babban mota kanta da ƙananan motoci.
Eh to Alhamdulillah, wannan kaya da aka bayar kaya ne da mai gida jagora mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya bayar domin tallafa al'umma a wannan wata mai alfarma.
Kai na za a kai su?
A matsayin wakilinsa na ƙaramar hukumar Tarauni, muka zo domin mu ɗauki haƙƙin 'yan ƙaramar hukumar Tarauni a kai musu kamar yadda ya ba da umarni. Kuma wannan rabo ya kama ga shugabannin jam'iyya Da Option A da Caucus da kuma ragowar jama'a, musamman 'yan gidansa na wannan karamar hukuma.
To, ya ka kalli yadda za ku riƙe amanar miƙa wannan saƙo ya je ga waɗannan mutane?
A ai shi tsarinsa ne kuma halayensa sai duk wanda ke tare da shi sai ya amana dole, domin shi amintaccen mutum ne. Duk wanda ke tare da shi sai ya amana. Kuma kamar yadda ya faɗa da kuma wanda aka bayar, za a ba su wannan, kowa za a kai mara abinsa, a ba shi haƙƙinsa, kowa za a ba shi haƙƙinsa Allah da domin kamar shi da ya turo da kuɗinsa da duk da ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya yanzu, kuma ya zo yi wannan abin alkhairi, dole mu riƙe amana a je a kai wa al'ummar da ya kamata a ba su.
Suna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Umar Yahaya Warawa.
To, gashi sanata yana raba kaya musamman na watan azumi, kaya masu ɗimbin yawa. Ya ka kalli irin wannan ƙoƙari da wannan sanata ya a wannan Kano ta Tsakiya, da irin yadda ya kamata a koyi da shi, wanda kayan da ba taɓa yin raba irinsu a wannan gari ba?
Ai wannan ƙoƙari da mai girma sanata ya yi, mu ba mu taɓa ganin sa a Kano Central ba. Duba da irin ƙoƙarin da yake na ɗawainiya da al'ummar da suka zaɓe shi. Da farko ya zo yi wa mata empowerment, ya taimake su da jari, suna nan suna ci gaba da juyawa. Izo kuma ya mai da yara makarantu.
Wannan shiri na Wakili na Gari a tashar Pass TV Hausa, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya nake gabatarwa, bayan jin wakilai da aka ba wannan amana. Mawakilan sanata ba a basu a baya ba wajen bayyana ra'ayinsu akan wannan shiri.
Suna Injiniya Ibrahim na Kwalli, constituency secretary na Sanata Rufai Sani Hanga.
To, gashi ana fidda kayayyaki a wannan guri dangane da raba mutane a cikin wannan watan azumi mai albarka. A ya ka kalli irin wannan tagomashin alkhairi da shi sanata ya kawo wa'annan mutane?
To, salamu alaikum. Na farko dai, duk wanda ya san sanata dama ya san shi mutum ne mai tausayawa ga al'umma, kuma mutum ne wanda mai cika alƙawari. Dama ya yi alƙawari cewa in Allah ya dan Allah ya kai mu watan azumin Ramadan, ya yi tanadi da taimakawa masu ƙaramin ƙarfi a wannan constituency namu, local government 15. Kuma wannan kayan da ake fita shi kayan na abinci wanda aka fara raban su.
Yanzu wani kowane mutum nawa ne ake raba local government? Na gan shi da ɗimbin yawa.
To, a gaskiya ne, aƙalla kowace local government abinda yake fita yanzu ya kai kusan 430 suke fita, ake fita da su na kayan nan. Kuma a 15 local government haka aka tura musu da wannan kayayyaki.
Wani ko suna?
Alhamdulillahi, suna na Nura Abubakar, wanda aka fi sani da Nura Mai Ƙarfi Dala.
To, gashi
Mataimaki na musamman ga zababben sanatan Kano ta Tsakiya, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga.
To, gashi yau ana raba kaya wanda sanata ke yi a wannan ƙananan hukumomi kusan 15 zuwa 16. Ya ka kalli irin gudunmawa da sanata ke bawa cikin wannan wata mai albarka, duba da wannan kaya ba a san iya adadin su ba, masu ɗimbin yawa ne?
Alhamdulillah, wannan abu ai ba farin shi ko ba sa ba ya ke cewa abu ne da aka riga aka saba yi duk shekara, da mulki ba mulki. Duk shekaru mun saba mukan tara mabukata, wasu a kai musu, wasu su zo su karɓa. A iya wannan lokacin, tsawon wannan lokacin dama an saba, ba kuma iya local government 15 ba. Ana yin wannan hidima ne duk shekara a irin wannan lokacin a local government 44. Kuma banda haka akwai marayu, su ma ana tallafa musu da duk abin da Allah ya
Duba da irin wannan aiki.
Ra'ayoyin wakilansa irin su Nura Mai Ƙarfi da sauransu su na Kwalli, inda suka bayyana aikin sanata, wato aiki ne na shekara da shekaru. Shirin aikin sanata dai aiki ne wanda yake gudanar da shi daga marasa lafiya ya zuwa masu buƙata ta musamman da aikin lafiya da dukkanin ɓangarori daban-daban da yawa Kano ta Tsakiya, wanda kuna iya kallon wannan abubuwa a kan wato wannan shafi na Pass TV dangane da a cikin wannan shiri na Wakili na Gari. Shehu Tijjani shine wakilin gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga kuma jagoran wannan babban ofis da kuke kallo. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya bayyana wasu daga cikin ayyukan sanata a taƙaice, musamman ɓangaren lafiya.
Da farko suna?
Da sunana Shehu Tijjani Usman.
To, a gashi a wannan shiri na Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga na raba magunguna a ƙananan hukumomi, kamar ƙananan hukumomi nawa ne?
A halin yanzu ka san mazaɓar Sanata Rufa'i Sani Hanga a local government 15 ne. Zuwa yau Allah ya ba mu iko mun kammala local government guda 10. Yanzu sauranmu guda biyar.
To, me ake ba wa'annan mutanen ƙananan hukumomi wanda ake ziyartar su?
Wannan magunguna ne da ake kira alternative medicine. Su magunguna ne namu na Islamic medicine wanda Suke haɗar da magunguna na addinin Musulunci waɗanda aka same su daga cikin ilimi na daular Larabawa.
wanda suke inganta lafiya.
Guri da aka gina. A me aikin wannan guri?
Wannan shine Abuja a Kano kenan. Ofishi ne wanda ya kamata na Abuja, wanda duk ayyukan da za a yi a Abuja to shine ake gudanar da shi daga nan Kano, dan saboda waɗanda ba za su iya zuwa can ba.
Mutane da dama na ƙananan hukumomin birnin Kano, wato idan a yanda yankin sai yake, wato suna iya zuwa nan kenan domin su kawo kukansa.
Kwarai da gaske, duk wanda yake da mu'amala wacce ta haɗa da maganar ofishin sanata, to zai zo nan ofis ɗin, zai kawo mana, za mu zauna da shi. Idan mu mun biya buƙatar sa, shikenan, za mu miƙa ta Abuja. Idan ba mu biya ba, to shi kuma sanata za mu ba shi ranar da in Allah ya yarda in ya zo gari nan zai zo ya zauna ya gana da mutane.
To, godiya.
Za mu iya cewa a game da gudunmuwar da sanata yake bayarwa, abun ba zai lissafu ba. Idan ka ɗauka daga farkon rantsuwa zuwa yau, 'yan watannin nan mun cimma abubuwa kamar biya wa ɗalibai karatu, kamar empowerment na mata kusan mutum 1,115, ga 'yan polytechnic an sake ɗaukan su, an biya musu registration, an siya musu form. Sannan yanzu ga medical outreach ana yi 15 local government. Yanzu haka mun cimma local government 10, saura guda biyar mu gama, kuma muna cikin
Ya kalli wannan hasken aiki na Sanata Rufa'i Sani.
To alhamdulillah, wannan abun babu abun da zamu iya cewa, domin duk inda ka shiga, birni da saƙo, lunguna, ƙauyuka da cikin gari, ko ina sanata ya taɓa. Kuma duk inda ka je ka tambaya, za ka ji abin da yake wakana a gurin. An yi ayyuka, ana taɓa mutane, kuma za a ci gaba da taɓa mutane insha Allah.
Wannan shiri ba za mu tsagaita ba ko mu tsaya sai mun tattauna da Sanata Rufa'i Sani Hanga, ku ji daga bakinsa irin ƙoƙarin da ake da kuma wanda a ci gaba da kawo mutanen Kano ta Tsakiya.
Na gode Allah. Na farko dai mun ba mata tallafi na ɗan abin da za su yi a jari. Mun ba mata guda kowace mazaɓa ta na da mazaɓa 172, kaga 344 kenan. Mun ba kowace mace 20,000 20,000. Mun ba wa women leaders ɗinmu, mun ba su 25,000 5,000. Mun ba wa shugabanni da waɗansu daga cikin manya 50,000 50,000. Haka muka yi don a tallafa mutane. Na farko kenan. Na biyu, na zo na yi shekaran jiya ma aka ƙaddamar da wata islamiyya. A rediyo aka ji cewa suna kukan cewa wani ya ba su fili, ba su da za su a ɗan dinshe, ba su su gina makaranta. Aka gaya mun, aka ban shawara, na sa inda muna da kowa a cikin tafiyar tamu. Akwai yaɗo wanda cikin daraktocin mu, injiniya, na sa ya je ya gani. Suka je da shi da Alhaji Nura Mai Ƙarfi, sai ga wajen nan, aka ba su wajen, suka auna, suka yi mun estimate. Yanzu an gama gini a cikin kwana 25 a gina makarantar. Makaranta ce mai ajujuwa da yawa da ban ɗakuna da sauransu, amma cikin kwana 25 aka gama ta. Yanzu an musu fenti, an gama komai, har sun shiga ciki. Kuma akwai wajen yara sama da 1000 a makarantar. Da aka zo a gaya min kenan, yara sun kai 1000 wanda suke makaranta wannan islamiyya ɗin a Babul Nabi a ɗan Dinshe. To kaga wannan irin wayannan ƙananan abubuwan mun yi su. Na JAMB ɗin nan ta zo, mun sayo yara, ba irin sayan da wasu ke faɗa ba, su ce sun sai mutum 50, 100, ba sai ba. Mu je an ɗau hoto, an gani mutanen sa nan ma da list ɗinsu yanzu da sunansu da komai. Mun ba yara sama da 500 JAMB, mun ba su sama da 500 JAMB, wanda duk sun cike kuma sun ɗauka sun ci gaba. An kuma musu training na yadda za su yi iya yin abun. Sannan a polytechnic mun yara 200 da wani abu haka, mun biya musu scholarship ta Kano State Polytechnic, wanda duk sun je sun registration, yanzu suna nan an biya kuɗin, suna nan suna karatu. To duk irin wayannan abubuwan mun yi, ba ma zan iya tuna maka wasu ba, duk muna nan ana ta yi dai.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri kashi na biyu, sai a saurare mu a shiri na gaba a cikin shirin Wakili na Gari, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar. Sai a kalli shiri na musamman wanda za mu ɗora akan wannan shirin na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Zaɓen da kuka yi a Santaral mun gode, Kanawa.
Waƙar murna ga Hanga.
Da ban gajiya ga kowa.
Zaɓen da kuka yi a Santaral mun gode, Kanawa.